Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Randar cikin ɗaka kashi na 17. Ai momi ki bari kawai na ga ƙarshen iskanci. Wallahi ba zan iya tafiya na barta da mijina a gidan nan ba, sai na ɗauki mataki. Na baki shi baba ta kuɗi akan wani aiki, bari mu ga yadda za ta kaya. Idan ma taho ne sai ne na san na kama dahir. Amma a yanzu kuwa akwai sauran dara. Ni kaɗai na san baƙin cikin da nake ji idan na tuna Nihila matar MD ce. Amma wallahi sai na raba su. Momi ta ja tsaki. Ni fa mijin nan naki tun da ya talauce ya fita zuciyata. Ki ma ban san naci na menene kike masa ba. Me za a yi da matsiyaci a rayuwar nan? Yo momi, ai yarinya ce ta talauta shi. Da a ce zai sake ta, to arzikinsa fa zai dawo fiye ma da baya. Shi yasa nake son raba su. To sai ki bada himma. Zan ƙara tuntuɓar malami na akan hakan, sai mu ga yadda za a yi. To momi na gode, Allah ya bar mini ke uwata. Tana niyyar kashe kiran Hajji ta fito, ta wuce ta, ta kuwa galla mata harara. Ita dai ko kallonta ba ta yi ba, ta wuce. Nihila. Na sauke gauran numfashi, ina zama saman kujerar da ke falon amma. Tabbas na yi namijin ƙoƙari irin abin da na aikata. Wai yau ne ce na faɗi maganganu har haka? Na tuna yadda na yaɓa wa Hajja magana da yadda ta ɗauki abin. Na kece da dariya, ashe ni ma na iya masifa? Na sake kecewa da wata dariya tamkar mahaukaciya sabon kamu. Tunowa da na yi da abin da na aikata wa ya MD. Na san dole zai shiga tunani. Abin da bai taɓa shiga tsakaninmu ba. Ni ce har da rungumarsa. Dariya nake har da riƙe ciki. Tuno yadda ya saranda da kuma yadda Anti Fara ta firgita tun shigowa ta na lura da ita. Shi yasa mana aikata duk abin da na aikata domin ta gani. Amma ko da wasa ban nuna musu na san da wanzuwarta a gurin ba. Na gyara zama tare da furta, yanzu ma aka fara. A fili ina sakin murmushi, jina nake cike da nishaɗi. Na faɗa tunanin ya MD, tabbas na tabbata yanzu ya shiga zuciyata. Kuma zan iya zaman aure da shi, duk kuwa da cewa yana da mata. Abin da na tsana dama mai mugun hali ce, wacce za ta raba ka da miji, wata har da lafiyarka saboda tsabar mugunta. Amma idan kissa za a bi, to komai mai sauƙi ne. Domin kowace mace da kalar tata kissar da kisisina, sai dai ta wata, tafi ta wata. Na faɗa tunanin mamana, ko yanzu aka ƙare? Ƙila ma kawu Bala ya ɗauke ta sun koma Mina, sun manta da ni. Sai na ji wasu hawaye na zubar mini. Ba na son auren iyayena ya mutu, musamman da irin kalaman da na ji baba na yi da za mu taho. Ki yi haƙuri Huwaila, ba na yi miki haka ba ne domin na baƙanta miki, a'a, ko ɗaya wallahi. Na yi ne domin haka ne kawai zai sa ki yi haƙuri ki dawo gidana. Idan na bari kika tafi da Nihila, tamkar na ɗauki wuƙa ne na daɓa wa kaina. Don ba za ki da ki dawo gare ni ba. Ki yi haƙuri Huwaila ta, wallahi ina ƙaunar ki har gaba da abada. Tuno maganan nan ta ƙara raunana ni. Haka ya dinga sambatu har muka dawo gida. Tabbas zan yi mai yiwuwa domin ganin aurensu ya ci gaba, kuma sun samu kwanciyar hankali mai ɗorewa. Ni kaina idan hakan ta faru zan fi kowa farin ciki. Shigowar Hajiya tana hargagi ya dawo da hankali na jikina. Muhammadu, Muhammadu fito maza fito. Haka ta shigo tana yi, ga babana a bayanta, ga ya MD, sanye cikin ƙananan kaya, da alamu ɗazun wanka ya shiga yi. Da sauri Abba ya fito, amma a bayansa yana faɗin. Hajja lafiya, me ya faru kuma? Fashewa ta da kuka tana cewa, menene ma bai faru ba ni Fatsima, komai ma ya faru. Yau na ga makirci, na ga tsibbi, na ga asiri. Subhanallahi. Abba ya faɗa yana zaune da ita saman kujera. Daidai nan, Fara ta shigo. Hajji ta miƙe kamar wacce aka tsikara wa allura. Maza maza, mai sunan ƙwaro, ki bar gurin nan. Magana ce za mu iya mu family. Ba ma buƙatar kariyar don Allah fita ba sai an ji sirrin mu a ji ana hayya hayya ana yayata mu a duniya ba. Fara ta yi wani tawas kamar ba za ta tafi ba, don ba ƙaramin yarfi Hajji ta yi mata ba. Haba Hajja, matan mu da suka aiko ba komai ita ɗin ya ce a gidan nan, idan mata ji ba wani abu ba ne. Cewar babana cike da lallami domin ya san halin Hajji bauɗaɗɗiya ce. La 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 la, ba za a yi haka da ni ba. Da kace ya ce a gidan nan Muhammadu ko kai Musa, waye haife ta a cikin ku? Gaba ɗaya gurin aka yi shiru. Ta kaɗa kai tana kallon Fara. To Fara, iyayen kwaɗayi sai a ƙara ƙafa mai ayi gaba. Kamar ba za ta tafi ba sai da ya MD ya mata wani kallo. Ta fice a daƙile ta buga ƙofa ji kake gam. Hajja ta taɓe baki. Idan ma karya ƙofar zaki, a yi gaba dai Muhammadu yana da kuɗin gyara, ja'irar yarinya kawai. Ba wanda ya tanka mata domin sanin hali. Sai kuma ta ci gaba da kukanta na ɗazun kamar ba ita ce ta gama maganar ba. Abba ya ja numfashi da cewa, Hajja, ki yi haƙuri ki faɗa mana me ke damunki. Kin saka ni cikin zulumi da damuwa. Bari ni, bari na kuka Muhammadu, bari na yi, idan abin kuka ya zo ka yi shi kawai shine samun sauƙinka.
Wai kamar ni Hajja za a yi wa asiri, an rufe bakina, an mini adalci saboda Allah. Asiri kuma da rufe baki, wa ya aikata miki hakan? Cewa Abba fuskarsa cike da alhini, domin ya fi tunanin ko ruɗin tsufa ne ya saka ta furta hakan. Ta gyara zama da cewa, ai idan kun haifi ciki ma, yau zan gani, yau kuma zan ƙara tabbatar da kuɗin 'ya'yan halak ne. A yau idan Ɗahare da Tsaiba ba su bar gidan nan ba, to ni ba zan ƙara kwana ba. Gara na tafi titi na kwana da zaman gidan nan tare da su. Hajja, ki mana bayani mana, me suka miki da zafiyar haka? Oh, ban isa da ku ba kenan. Musa, ka fito ka ce mini ban isa na saka ku abu ku aikata ba. Kun ji na rantse idan waɗannan mushrikan matan naku za ku ƙara kwana a gidan nan, to titi zan fita ne shimfiɗa ta. Sallallami suka fara, musamman Abba da ya ƙasa da kai. Shi dai bai san laifinsu ba, kuma bai san me suka yi wa mahaifiyar tasu ba, amma dole su yi abin da take so domin su faranta mata rai. Amma yanzu da girman su da 'ya'ya da jikoki, abin takaicinsu tuna ƙuruciya ba su yi hakan ba sai yanzu da girman su. Hajjan ta ce, ni ba na son ina tona asirin mutane ne, amma dole na faɗa muku domin ya zama hujja. Ɗahare da Tsaiba ba matan ƙwarai ba ne, asiri da tsafi suke shuka mana a gida. Yau kuma ranar da kowaccensu za ta girbi abin da ta shuka ne. Ashe asiri suka yi wa ‘'ya'yana, shi yasa ba na ganin daidai. Hatta waccan yarinyar Huwailatu, su suka san me suka ƙulla mata na shari, har ake mata kallon mayya. Ni dai dama ban taɓa faɗa ba, ballantana mai sunan filfilla ta ƙullace ni. Dama haka ɗazu ta gasa mini magana, sai ka rantse da Allah ba ni ce na haifi Musa har ya haifo ta ba. Kowa ya yi shiru, ni kam na dinga mamakin maganar Hajji ta ƙarshe. Ita nan har ta manta da cin kashin da ta aikata mana kenan. Matar da kuma muryarta na ji sai na tsorata tsaba tsaba tsoronta da nake ji tun ina yarinya. Amma bata ci kunyar Allah ba tana faɗin magana haka. Ta ci sa'an mahaifina da kuma Abba da suke wurin, amma da ta ji amsa da ta dace da maganarta. Inna da ta shigo yanzu daga wajen faɗansu da Umma, ta dinga kallon mu. Hajji ta buga mata harara tare da miƙewa tsaye ta ce, dama da kin shiga ciki ma kin haɗa kayanki, don wallahi baki kuma kwana a gidan nan muddin nono na Muhammadu ya sha. Da sauri ta ƙaraso, tare da zubewa gaban Hajji tana kuka da roƙonta. Don Allah ki mini rai Hajja, ki duba 'ya'yan da ke tsakani, kar ki raba mu. Wallahi duk wani asiri Ɗahare ce ke yi. Ita ce ta yi asiri akan dukkan abin da ya raɓi Huwaila da ‘'yarta, ya lalace. Wallahi shi yasa duk tattalin arzikin Musa da Mudassir ya lalace. Malamin ta ya mata asiri akan hakan, shi yasa ake musu kallon masu farar ƙafa, tunda tana shigowa Musa ya talauci. Haka Mudassir tunda ya auri Nihila komai nashi ya tagayyara. Wallahi Ɗahare ce silar komai. Ya MZ da ya shigo yanzu ya sandare a bakin ƙofa baki buɗe. Yayin da mu ma duka mun kaɗa jin bayanin, ta ɗaura da cewa ita ce ta yi asirin da Musa zai tsani Huwaila da ‘'yarsa, sannan ta saka aka rufe wa Hajja baki akan kar ta iya magana, musamman da ta ga tun farko ba ta son auren nasu saboda bambancin yare da al'adunmu da ba ɗaya ba. Hajji ta ƙara fashewa da kuka tare da riƙe kai tana niyyar buga ihu. Muhammadu, ka ji ko? Ka ji abin da nake faɗa maka ya ƙara fitowa ko? Wallahi tsaye baki ma munafuka ce. Na san hakkin ma kin yi wa ɗana Muhammadu da matarsa ta arziki Zainabu. To ni kan ba zan yadda ba, wallahi sai kin bar gidan nan daga ki har bakan maki ga ƙawar taki. Ai an ce abokin ɓarawo shi ma ɓarawo ne. Wallahi ban yi komai ba, ni raka ta kawai nake yi. Ta faɗa tana riƙe ƙafafun Hajja, wacce ta janye ƙafafuwan tana faɗin. A'a fa, kar ki kuma taɓa ni, ki shafa min baƙin fenti na asirinku. Ta sake sakin kuka tana cewa, haka suka saka na tsani 'yar mutane, yarinya mai ladabi da biyayya, bayan ma filfilan jini na ci, ai da ko kallo na ba za ta iya ba. To jinin mu jinin haƙuri ne da tawakkali. Amma da kam da tsai ba, ba za ku ga annabi ba. Yo mugun hali irin wannan har ina ni uwar 'ya'ya biyu. Abba ya ja dogon numfashi da cewa, tabbas tsaye ba ku kyauta ba, kuma kun yi kuskure, dama shi sharri kare ne me shi yake bi. Da haka ki je gida na suke ki saki ɗaya, idan da gaban dawowa a gaba idan kin yara za ki dawo. Can da su gada, ba ma neman taron na ayya gayyar tsiya. Sake kan ba komai, har abada ba ranar dawowa, sai a koma a ci gaba da gashi. Inna sai ba ta dinga kuka, baba kuwa ya fita ransa ɓace. Da sauri Hajji ta bi bayansa tana faɗin, ai ita uku za ka mata, baƙar makira mai raba uwa da ɗa, mata da miji da kuma ‘ya da uba. Anya wannan za ta cika da kalmar shahada kuwa? Ni kam na bi bayansu da kallo, ƙirjina na bada wani kalar sauti dam dam dam. Ikon Allah, duniya kenan. Wai dama hakan duk asiri ne aka mana? Anya zan iya yafe wanda ya mini wannan mugun ƙullun? Hawaye suka wanke a fuskata. Lokaci guda muka haɗa ido da ya MD, wanda shi ma ni yake kallo. Kallon da yake mini na rasa sanin ta ma zan fassara shi. Sai da na lura na ban haƙuri ne, musamman da ya ga irin hawayen da ke zubar mini. Inna tana kuka da komai ta shige ɗaki tare da kiran ‘ya'yanta. Tana faɗa masa abin da ke faruwa tana kuka.
Tabbas da ta san har da ita za a saka, da bata tona asirin ba. Da bata fasa ƙwan ba, ta bari har ranar da Allah zai bayyana. Yau gashi garin neman gira an rasa idanuwan duba. Amma ta jawo ni jikinta tana rarashi. Ni kam yadda jikina ya sanyi da jin wannan lamari, ko ƙwaƙwaran motsi na kasa yi. Umma ta kassara mini rayuwa. Shin kishi yana zama hauka ne? Mata dole fa mu farka, wannan ɗin ba hanya bace mai ɓullewa. Abba jiki a sanye ya koma ciki. Ya MZ dama yana bakin ƙofa ya kuma ficewa. Yayin da ya MD ya dawo kusa da ƙafafuwana ya kama ‘'yan yatsuna yana ji a hankali. Na sake yin lamo jikin amma bugun ƙirjina ya kuma tsananta. Amma ta yi gyaran murya da cewa, ki yi haƙuri Nihila, tabbas komai muƙaddari ne, ki saka a zuciyarki wannan tana ɗaya daga cikin taki ƙaddara. Ko ba komai alhamdulillah, tunda daga ke har mahaifiyarki kun iya cin ƙaddarar ku. Na gyaɗa kai hawaye har lokacin bai bar sauka mini ba. Ta kalli ya MD ta ce, kai ma sai hamdala ka ci taka jarrabawa. Sannan na sani har a zuciyarka baka taɓa kawo cewa silar auren Nihila ne ya taulata ka ba. Ya gyara zama har lokacin hannayensa na kan ƙafata ya furta. Haka ne amma, ai sai yanzu abubuwa da yawa suke dawo mini bayan jin labarin nan. Tabbas akwai ƙamshin gaskiya a lamarin. Gaskiya tun yaushe kuma muka gama yadda, ai tuni gaskiya ta nuna kanta. Cewa amma rai a jagule. Ya kalli fuskata da idanuwa masu cike da nadama, kamar yana neman gafarata. Cikin murya mai sanyi da ta sha bamban da yadda na san ya MD ya ce, ban san irin nauyin da zuciyarki ya ɗauka ba Nihila, amma ina roƙon Allah ya sauƙaƙa miki komai. Idan zan iya, da na share hawayenki, da na goge duk wani abu da zai cutar da ke a rayuwa. Amma ta kalle mu duka, ta tauna leɓenta na ƙasa, sai da ta ɗan yi shiru kafin ta iya cewa, kada ku bari zuciyoyinku su cutu saboda abin da kuka riga kuka wuce. Ku kalli gaba, ku rungumi juna da zuciya ɗaya, idan har kuna da niyyar ci gaba da tafiya tare. Na juya fuska ina ƙoƙarin ɓoye hawaye, amma saukar su ya fi ƙarfin ƙoƙarina, sai na furta da ƙyar. Ni dai ban da abin cewa, ban kuma zargi kowa ba ko da can, amma tabbas akwai raunuka da ƙaddara ta bar mini. Na san sai na daɗe ina jinya, amma an walar da zuciyata. Ya MD ya ƙara matsowa kusa da ni ya kamo hannuna cikin nashi. Zan kasance tare da ke Nihila, ba saboda laifina ba, sai saboda na gane kimarki, na gane gaskiyar da bana gani a baya. Amma ta murmusa a hankali, ko a haka Mudassir da Nihila suka zauna, burinta ya gama cika. Ta daɗe tana so da burin ganin Mudassir ɗinta cikin rayuwa mai daɗi, wacce za ta zo daidai da ra'ayinsa. Ta sani shi ya kawo Fara ya ce yana so har suka yi aure. Amma duk abin da suke ciki da wanda Fara ke nuna masa, kawai ya isa ka gane ba jin daɗin zaman su yake ba. Sai dai ita ba za ta rusa soyayya da suke wa juna har ta shiga tsakani ba. Lokacin da Abbansu ya ce zai aura masa Nihila, ta fi kowa murna da farin ciki. Domin ta sani Nihila tana da farar zuciya da kowane irin namiji ta samu za ta iya faranta masa. Ranta bai kuma wasai ba sai yau da ta ga tsantsan ƙauna a idanuwan dukkaninsu. Adiyan. Adiyan ko da ya dawo gida, haka ya ji shi wani iri ba kamar yadda ya saba ba. Yana fakin motar sai ya fito ya dubi cikin gidan. Dariyarsa kaf ta ɗauke kamar ba shi ne mai sakin yalwataccen murmushin nan ba. Fuskarsa cike da damuwa, idanuwansa ja, kamar wanda bai yi bacci ba tsawon kwana 3. Gaba ɗaya jikinsa na nuna cewa akwai wani abu da ya dabaibaye zuciyarsa. Daga ƙofar gida har ɗakinsa, Adiyan bai ce wa kowa uffam ba. Ko da mai gadi ya ce masa sannu da zuwa, bai amsa ba, kamar ba a duniya yake ba. Sai ka ce wanda aka jefa shi cikin wani sarari mai duhu. Yana shiga ɗaki ya jefa jakarsa gefe ya kwanta a gadonsa ba tare da ya cire takalmansa ba. Zuciyarsa na cike da raɗaɗi da ciwon jiki, ba ciwon jiki kaɗai ba har da ciwon zuciya. Wayarsa ta dinga ƙara, amma ko kallonta ya kasa yi, ballantana ya iya ɗaga ta. Daga baya kuma ya dinga juyi a saman gadon yana kiran sunan Nihila. Shin me yasa kaddara ta yi sillar rabuwarsa da muradin ransa? Shin zai iya yafe alhakin hakan kuwa? To idan ma ya ce zai bi kadi, wa zai kama? Mudassiru da ya aure masa masoyiya, ko kuwa Umma da ta hana faruwar cikan muradinsa? Kuka mai ƙarfi ya ƙwace masa tamkar wani ƙaramin yaro. Ya dinga buga kansa a jikin katifa yana cusa fuskarsa a cikin filo. Tabbas dole ne ya bar ƙasar nan. Ba zai iya zama ciwon son Nihila ya kashe shi ba. Ba zai iya jurar ganin Nihila da wani a matsayin mata da miji ba. Wayar sai ya ɗauka da niyyar kiran wanda zai samar masa da biza domin gobe da safe yake son barin ƙasar nan. Sai ya ci karo da miss call ɗin Momi har guda 5. Da sauri ya tashi zaune tare da kiran lambar tata. Bugu ɗaya ta ɗauka kafin ya yi magana ta riga shi. Adiyan, lafiya kuwa? Me yake faruwa da kai? Zuciyata ta gaza nutsuwa. Gobe zan dawo Najeriya, ba zan iya zama nan kai kuma kana nan ba.
Ya sauke numfashi da ƙyar ya ce, "Ba sai kin zo ba Momi, ni ne zan taho gobe, ba zan iya zama a nan ba. Zan iya mutuwa idan na tilasta wa kaina zama." Adiyan, me ke damunka? Kai gaggawa faɗa mini kafin zuciyata ta buga. Kai ɗaya ka rage mini da nake kallo na ji sanyi. Ba zan yafe duk wanda ya sila jefa ka a damuwa ba. Momi, idan na zo zan miki bayani. Amma an gani Hila kamar yadda na sanar da ke, kuma mun kai ta har gida tare da mijinta. Ya kasa ƙarasawa, Momi ta sauke huci mai zafi kafin ta iya furta. Adiyan, duk abin da ya faru Allah ne ke da hikima a cikinsa. Duk wanda Allah ya rubuta maka ba zai kauce ba. Kuma soyayya gaskiya ba ta da tabbas sai idan lokaci ya tabbatar da ita. Adiyan, ka kwantar da hankalinka. Goben ka zo akwai wani albishir da zama ka mai daɗi. Ya ɗan murmusa tare da son kwantar mata da hankali ya ce, "To Momi, ina nan zuwa goben insha Allahu." Bayan sun gama, ya kira wanda yake son kira, ya samu tabbacin zai samu jirgi a goben kuma da safe. Ya yi farin ciki da hakan, sannan ya tashi a hankali ya shiga bathroom domin ya watsa ruwa ya ɗauro alwala. A gida ya yi sallah domin baya jin zai iya fita kuma a wannan lokacin. Kofi ya sha domin ya gasa cikinsa, ya yi kwanciyarsa. Washe gari tun da ya dawo sallah asubahi, ya haɗa duka kayansa da zai buƙata, duk da yana da kaya a can. Haka kawai ya ji yana da buƙatar tafiya da wasu. Ya shiga kicin ya soya ƙwai da biredi ya haɗa ruwan shayi mai kauri, ya dawo falo. A hankali yake ci amma jinsa yake kamar yana cin magani. Saboda kiran da Momi ta masa da safiyan nan, ya ci abinci kuma ya mata alƙawarin zai ci. Shi ne ya saka ya haɗa wannan ɗin yake ci, amma ba wai yana ci ba ne don daɗin rai, shi yasa ma bai soya da yawa ba. Haka ya tura wa kansa ya cinye tunda ba yawa, ya je ya wanke abin da ya ɓata. Yana fitowa ya ga 8 ta yi, dama 9 jirgin su zai tashi. Fita yi, direban Momi ne ya kai shi airport, shi kuma ya dawo gida da motar. Ya dinga juya lamura a cikin zuciyarsa. Farkon haɗuwarsa da Nihila, yadda lokaci guda zuciyarsa ta aminta da ya samu abokiyar rayuwa, duk da karanta bai kai tsaiko ba a lokacin, duba da yanayin shekarunta da kuma irin tsangwama da take samu a gida. A haka ya jure tare da renon jaririyar soyayyarsa da ta kai lokacin da ya dace. Ya goge guntun hawayen da ya sauko masa daidai tashin jirginsu. Baba, cike da takaici yake tafiya, ji yake tamkar zuciyarsa za ta fashe tsabar baƙin ciki, musamman da Hajji da ke bin sa tana ta maganganu da faɗin sai Ɗahare ta bar gidan ita ma yau ɗin nan. Ɗahare, Ɗahare, ke Ɗahare. Tunda Baba ya shigo sashen yake kiran sunanta cike da sauti, ta firgita, da sauri ta fito hankalinta a tashe, daidai lokacin da Hajji ke faɗin. To baƙan makira, a fito, ta shige ɗaki ta ƙunshe guri guda kamar kayan wanki. To maza ke ma ki fito ya danƙa miki baƙin rasidi, farar takarda a kama hanya. Lafiya malam, irin wannan kira haka tamkar wanda ya haɗiyi kunama. Cike da ɓacin rai ya ce, dama mugun abin da kike ƙullawa kenan? Tabbas biri yayi kama da mutum, amma ina so ki sani asirinki ya tono. Ba zan iya ci gaba da zama da matar da ba ta ƙaunata haka ba. In rashin ƙauna, da a ce kina so na tsakaninki da Allah, da za ki so abin da nake so. Za ki ƙaunaci Huwaila da ‘yarta da ta haifa mini ƙwaya ɗaya tal, wacce ta zama miki ciwon idanu. Sakarya sauna kawai. Kin ci darajar ‘ya'yanki. Wallahi da kafin ki bar mini gida, sai na buga miki na jaki kuma na sake ki saki biyu. Umma ta ɗaura hannu a ka za ta rushe da kuka, sai kuma kamar an yi walƙiya ta dakata. Ta dubi Baba da kyau ta ce, "Eh, na ji ka sake ni, to na karɓa kuma na gode. Sai kuma batun barin gida, to wallahi baka isa ba. Zama dindindin a gidan nan, sai dai a fita da gawata. Ai ina da 'ya'ya da kai, to zan yi zaman 'ya'yana, na ci darajar su, kuma ba mu iya jayayya da hakan, domin na zama turki uwar yara biyar." Aikin ɓir in ji tusa. Ai gidan ba na gado ba ne, tunda ba uban su Musa ya gina ba, sai a kama wani sarkin. Fita daga gidan nan kuma ya zama miki tilas, tunda baya cikin gadon Musa, balantana a ce idan ya mutu za ku ci. Hajji ta faɗa tana nuna Umma da yatsan hannu, tamkar za ta kifa mata mari. Ta ja baya tana kallon tsohuwar cike da tsanarta. Baba kuwa ficewa ya ransa a jagule, yana faɗin baya so ya dawo gidan ya tarar da ita. Mama, Kawu Bala ya gyara zama da cewa, "To anti, kin da ji abin da muka yanke. Ni ma ban ja da magana ba, musamman da na ji Alhaji Hayatu ya baki gida. Ko ba komai zaki zauna a gari guda da yake, wataƙila duk sati ma ta zo inda kike domin ta gaishe ki." Mama ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Na ji na gode, sannan zan zauna a gidan da amininka ya bani. Amma fa magana aurena da Musa ma a batta, domin matarsa da mahaifiyarsa ma ba za su yarda da wannan tsarin ba. Ni kam da na koma gidan da nake da, wallahi gara ya sake ni kawai. Ni ma da a ce can aka ce ki koma ba zan yadda ba. Wannan maslahar da aka kawo ya saka na yadda.
Sannan abin da zan ce tsakaninki da mijinki kawai ki yi haƙuri. Tabbas mun zo ne domin mu ɗauki Nihila mu koma ne. Amma abubuwan da suka faru da yawa yasa dole ni ma na zubar da makamaina. Ta share hawayen da suka gangaro mata. Tabbas ita ma ta san ta wahalta a rayuwar zamanta a gidan Musa. Amma ce kaɗai take samun sauƙi daga gare ta. Sai ko Abba da ya ɗauki ta tamkar wata babbar ‘yarsa. To Bala, na gode, Allah ya saka da alkhairi, ya sa kuma hakan shine mafi alkhairi a gare mu baki ɗaya. Ina godiya da ƙoƙarinka a gare ni, sannan ina so na koma na ba iyayen mu haƙuri. Haƙƙina ne na miki hakan. Sannan batun zuwa gida ba yanzu ba. Ki bari idan an kwana biyu hankali ya kwanta, kowa ya samu nutsuwa, zan zo na ɗauke ke da Nihila na kai ku da kaina. To Bala, na gode, Allah kuma ya ba da ladan zumunci. Ya amsa da amin, sannan ya ce ta shirya zuwa anjima su kai ta gidan, domin za su je su sayi komai domin a zuba a gidan yanzu. Ta ce ba damuwa, sannan ya fita ya samu Alhaji Hayatu suka wuce domin zuwa kamfanin masu kaya su saya, sannan su je su shirya musu komai. An gyara gidan sosai, komai sabo, sai ka rantse da Allah sabuwar amarya za a kawo, domin ko wata budurwa kayan da aka zuba albarka. Lokacin da mama suka karasa, kuka ta saka tare da riƙe kafa Alhaji Hayatu tana zubo godiya. Haba dai anti, ai ki ɗauke ni tamkar Bala, dan na miki wannan ba komai ba ne. Ai godiya ta zama dole ne Alhaji. Irin wannan abin alheri, Allah da ya saka da alheri ya bar zumunci. Allah kuma ya kawo maka ma mace mai hankali da nutsuwa wacce za ta kula da yaranka tamkar uwarsu. Cewa Kawu Bala, duka suka amsa da amin. Hasina ta ce, Kawu Bala, ai daɗi ya samu mata. Don Allah ku yi masa magana akan ya auri Anta Asma'u nan ne. Wallahi sun dace sosai, kuma tana da kirki. Ni da su muna ƙaunata a matsayin uwarmu. Daɗin ta yi bita da kallo yayin da Kawu Bala da mama suka jinjina kai. Kawu Bala ya ce, ka ga mai hangen nesa? Wallahi sai da na yi tunanin nan, sai gashi yan ta ƙara buɗe abin. Tabbas Hayatu, wannan magana ce mai kyau. Ko ba komai Asma'u tana da nutsuwa. Kar ka duba abin da ta aikata a baya. Ka yi jihadi ka taimake ta. Allah ba zai wafintar da kai ba. Murmushi daɗi yayi, mama ta ce, wannan magana ce mai kyau kuma mai inganci. Idan kana ganin ba za ka cutu ba, ka taimaki rayuwa Asma'u ka aure ta. Ya jinjina kai yana murmushi. Yo ai dole in yadda, yadda kuka ɗaure da jijiyoyin jikina. Ko ba komai zan so yara na su ci gaba da walwala da farin ciki. Muddin Asma'u za ta zama sula, to na ba da kai bori ya hau. Duka suka saka dariya, Kawu Bala ya ce, ai ko ba zan bar garin nan ba sai na tabbatar da komai ya tabbata na auren. Suka tafa tare da ficewa. Dadi ya ce wa Hasina zuwa anjima da dare zai zo ya ɗauke su. Hasina tana ta murna, shi kan Hasin rashin bal da bai buga ba yana ta ɗacin rai. Ya ɗauki wayarsa yana bugawa a ciki ta gyam. Mama da Hasina kuwa su suka fara zagaye gidan domin ganin yadda tsarin yake. Falo ne madaidaici da ɗakuna biyu, sai toilet a tsakiya. Daga hanyar kicin akwai wajen dining ƙarami da aka ajiye mai kyau. Kujerun falon rabin saiti ne masu kalar pink. Gaba ɗaya, haka fentin da ke falon fari ne, sai aka saka labulaye pink da fari. Sosai falon yayi haske da kyau. Bedrooms ɗin ma kowanne ya sha kayan gado da durowa, har da miro. Haka kicin kuloli ne masu kyau da duk wasu tarkacen kicin, ga kayan abinci ma an ajiye. Mama ta dafa musu doya ta soya miya kwai suka ci. Ƙarfe 8:30 Alhaji Hayatu, Kawu Bala, Abba sai Baba suka shigo gidan. Ashe daga nan gida suka wuce suka musu bayanin komai. Har da tarewan mama, shine da suka fita sallar isha'i duka suka rako Baba. Nasiha suka kuma musu sannan suka tafi. Bayan sun sauke Abba gida, Hasina ta saka rigima ita za ta je wurin Nihila. Haka suka sauke ta da Abba ya saka baki ya ce a farta ta kwana, gobe sai ya zuwa ɗauke ta. Da haka suka wuce gida, Hasina ta shiga ciki tare da zumuɗin za ta haɗu da Nihila. Kullum tana cikin tunaninta. Nihila. Ji ne an faɗo jikina kamar daga sama, har na tsorata ina furta kalmar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lafiya? Nihila. Hasina ta faɗa cike da zumuɗi. Ai ni ma lokacin da na fahimci wace ce, na ƙanƙame ta cikin murna nake furta. Hasina, la waye ya kawo ki? Kai, dama kin san gidanmu? Duka suka haukace da murna. Fara da ta fito daga ɗakin ya MD tana kuka, ta wuce mu hu hannunta ɗauke da jaka. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Assalamu alaikum.